Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa. Babi na huɗu. An ɗan kwana biyu garin shiru, babu wani abu kuma. Na ci gaba da aikina da kuma kula da business ina haɗe da 'yata. Da farko na yi ƙoƙarin cire ta daga makarantar, amma sai Hidaya ta dinga lallashi na. Wannan kara har ummanta sai da ta saka baki. Sai kawai na haƙura na barta. Wata safiya ta Asabar Hidaya ta zo za mu je gidansu su ƙanwarta ta haihu. Na shirya cikin blue black ɗin abaya kamar kullum. Ƙafafuna na cikin half cover mai tsinin gaske. Idanuna da tabarau, na yane kaina da ƙaramin mayafin abayar. Kai da ka kalle ni ka san akwai hutu, akwai ilimi, akwai kuma jin daɗi a tattare da ni. Hannuna riƙe da jaka muka shiga mota. Batul ta je Islamiyya, wadda ta so ta zauna na zare mata idanu, dole sai da ta tafi. Tunda na dawo watanni 5 kenan ban taɓa shiga taron mutane ba. Hidaya ta dube ni yadda na maida hankalina akan titi ta ce, "Adda, ni kam yaushe zaki bani labarin dalilin barin ki ƙasar nan?" Na kalle ta kallon tsanaki, sannan na maida kaina titi na ce, "Siyar da ni aka yi, Hidaya." Ta kalle ni da sauri ta ce, "As in?" Na yi murmushi na ce, "Duk lokacin da kika shirya ki zo, zan baki labari, amma ki kawo handkerchief because of na box ɗin tissue. Amma ki kawo handkerchief ko box of tissue." Tunda muka yi parking nake jin wani iri, a haka muka shiga, da yake yayi wuri mutane ba su fara zuwa sosai ba. Umman suna zaune, na ƙarasa na gaishe ta, ita ma ta tarbe ni da sakakkiyar fuska. Haka sauran 'yan gidansu 'yan uwanta. Duka dai suna da kirki yadda suke hira. Wasa da dariya, sai na ji ina ma ina da 'yan uwa haka. Ina ma a ce rayuwa ta yadda na fara a haka ta tafi a haka. Allah bai nufa ba. Na ɗan ji daɗin zaman wajen, 12 na koma gida. Ranar Alhamis sai ya tashi matsayin First May, wanda muke kira May Day, wato Workers Day, wanda ke zama ranar hutu ga ma'aikatan da kuma ɗalibai. So iya ma so sai na ce ta to so iya ma na ce ta huta kada ta fito. Bayan na yi sallar subahi ma na fito na fara gyaran gida. Wajen ƙarfe 9 hatta abinci na breakfast na gama. Na yi wanka na shirya cikin jeans da top. Yawancin kayana kenan idan ina gida. Tunda dama su na saba sakawa. Batul na gidan Hidaya wajen su Amal. Na dawo ɗaki na saka glasses, sannan system ɗina tana gabana. Na fara aiki ina zuƙar lemu ta cikin straw. Wayata ta fara bab, na ɗan ɗago screen ɗin ina yamutse fuska. Namba ce, hakan yasa na share, amma kuma sai kiran ya sake shigowa. Haka na ɗauka ina mai fara yin sallama, namiji ne ya amsa. Dr. Shehu Ilyasu ne, na kira kwana 2 da suka wuce. Na cire wayar a kunne na tare da aje ta akan tebul ɗin, na saka speaker na ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Office ɗin ce dai. Offer ɗin ce dai, na tura miki email amma baki replying ba." Na saki ajiyar zuciya na ce, "Dr. Shehu, right?" Ya ce, "I." Na ce, "Na faɗa maka bana buƙatar aikin. Ban dawo Najeriya don ne aiki ba, ka gane?" Ya yi shiru ya ce, "Amma Dr. Nafisa, wannan request ne daga office ɗin President." Na yi murmushi. Da other time ya ce Ministry of Health, yanzu kuma Presidency baki ɗaya. Na ce, "Dr. Shehu, don Allah ka ƙyale ni, don Allah." Ya yi shiru yana jiran ko zan janye abin da na ce, amma sai ya ji ma na kashe wayata baki ɗaya. Ya sake kira, ban ma ɗauka ba, na share kiran. Duk da a ƙasar raina ina jin na karɓa offer ɗin nan ko na samu na taimaka wa mutane na da suke buƙata ta. Ban bari hakan ya dame ni ba, na ci gaba da aikina. Wajen azahar sai na ji knocking a ƙofar gate. Na miƙe ina yafa wani shawl a jikina na fito. Ba tare da na tambaya ba kawai na buɗe. Hidaya ce a tsaye tana murmushi. Na mata murmushin nima na ce, "Da ranar nan?" Ta yi dariya kawai ta biyo bayana, sai da muka zauna kafin na kawo mata ruwa da lemu muka gaisa. Ta dubi system ɗin da ke buɗe da empty tumbler ta ce, "Aiki dai, aiki dai, ƙilan baki ci abinci ba." Na yi murmushi na ce, "Na yi breakfast, lunch ne na yi order don ba zan iya girki ba." Ta gyaɗa kanta. Na tambaye ta su Amal, ta ce ai Nasir ya fita da su. "Adda, kin ce duk lokacin da na shirya na zo zaki bani labarin ki ko?" Na buɗe baki ina kallon ta kafin na yi magana ta ce, "Ai alƙawari kika yi, kuma kyan alƙawari cikawa ko?" Na yi dariya tare da hibernating system ɗin. Na rufe sannan na ɗauki ruwa na sha a hankali. Kafin na kalle ta yadda ta tsira min idanunta tamkar labarin a cikin idanuna yake. Na aje robar ruwan na gyara zama na ce mata, "To Hidaya, zan cika alƙawari, amma ban san ta inda zan fara ba. Ban sani ba, haihuwar Batul, mutuwar Inna, bari na Najeriya, zuwa na Jos, labarin da yawa fa." Ta ƙara gyara zama tare da sakin murmushi ta ce, "Ina jin ki Adda, ki fara ko ta ina ne." Dama ban yi mata alƙawari ba, haka nake ji. Sai nake jin baki na ya nauyi, amma ba yadda zan yi, dole sai na faɗa. Na gutsira apple ɗin da ke gabanta na tauna, da ke green sai na ji ɗan tsami wanda ya sa na ɗan rumtse idanuna. Apple is not one of my favorite food.
Fruit, amma dai ina ci. Ni idan an ce favorite fruit, to papaya ce. Ina son abar nan sosai fa. Na saki ajiyar zuciya kafin na ce, "Hidaya, labarin na da tsawo, labarin akwai firgici da kuma tashin hankali a ciki, amma dai bari ki ji. Kamar yadda kika sani, sunana Nafisa. Innata na ce min uwata saboda na ci sunan mahaifiyar mahaifina. Baba kenan. Kafin na yi nisa, zan faɗa wa mata wani abu. Duk lokacin da iyaye suka nuna ba su son wanda zaka aura, to shawara ɗaya ce, ta haƙura. Na san menene ka rabu da abin da kake so. Amma haƙurin nan fa ba ƙarya ba ne ba. Duk wanda ya haƙuri sai ya ga riba mai haske kuwa, ko da ba a lokacin ba ne, komin shekarun da za a ɗauka. Ai Allah ne ya ce yana tare da masu haƙuri. Ni 'yar Bauchi ce, amma yanzu bayan amalgamation na ga side ɗin ya koma Gombe. Ba lallai na ma iya tuna garin gurin ba, amma na san na girma a wannan yankin. Mahaifina shine ɗan asalin Bauchin garin Bauchin Gombe, Gombe kenan a yanzu. A'a, na tuna, shi mahaifina ɗan Yamaltu Deba ne, Batere ne. Gidansu suna gadon sana'ar kaɗi ne, makaɗa ne, don haka ake kiran gidan kakannina gidan sarkin kaɗi. Sunana ya tashi Nafisa Salisu Kaɗi. Wannan kaɗin ta zama kamar inkiya ce, wadda a ƙarshen sunanmu muke amfani da ita. Mahaifiyata 'yar asalin garin, ita ma 'yar yankin nan ce, amma shi ma a Gomben ba zan iya ce maki ga yankin da ta fito ba. Na dai san ta ce Yamaltu Deba na kusa da garinsu. Ni dai tunda nake da su, sau ɗaya wata mata ta taɓa zuwa gidanmu wadda ta kasance dangin inna ce. Tunda nake ban taɓa ganin inna ta ce wannan ɗan uwanta ba ne ba, ko kuma ta je wajen ƴan uwanta ba. Da farko na yi tunanin saboda halayen baba yasa take haka. Daga baya na fahimci ashe abu ne daban. Na san kaɗan daga cikin kawunnaina na wajen uba, amma ba sosai ba, saboda shi ma ɗin babu wata alaƙa mai kyau tsakanin shi da nashi iyayen. To cut it short, kamar dai I am from a cursed family. Asali ba haka nake ba daga yarinta. I was a cheerful little girl, very bright and promising. Inna ta ce ba na ƙiuya, duk wanda ya kalle ni sai na ɓangale mai baki, na yi masa dariya, haka nake. Lokacin da na fara shekaru, na je wajen shekaru 3 zuwa 4, Inna da baba suka saka ni wata makaranta da ke duk abin babana to yana sona. Duk wani abu da ya mallaka zai iya ƙarar da shi a kaina saboda ni ɗaya ce abin da ya suka haifa a duniya. Makarantar da ya kai ni lokacin kowa gani yake almubazzaranci ne yadda zai kashe wannan uban kuɗin a kaina. Shi dai burinsa na zama likita, haka ma innata ta ce mani, "Uwata, ina son na ganki da fararen kaya kina duba marasa lafiya." Ranar ban san wani irin farin ciki zan yi ba. Na ɗan nisa kaɗan tare da yin murmushi mai ciwo. She didn't get to see wannan lokacin da take kwaɗayi. Bata ma ga girman nawa ba, balle har a zo wannan gaɓar. Da wannan suka cusa min ra'ayin zama medical doctor. Da zarar a school an tambaye me zan zama a makaranta, sai na ce medical doctor, haka nake faɗa. A kwana a tashi har na fara fahimtar ni wace ce, a ina nake, me kuma ke faruwa a kusa da ni. Ma'ana dai, na fara fahimtar kaina. Abu na farko, mahaifina. Ban san ko akwai wadda ta yi rashin sa'ar mahaifi to a bayana take ba. Kullum cikin dare sai na dinga jin ihu, kuma ihun kamar na innata. Yarinta sai ta sanya na yi tunanin mafarki nake yi, da safe kuma na manta. A haka dai muka yi ta rayuwa, a zahiri cikin jin daɗi ne, amma a baɗini inna kaɗai ta san irin wutar da take karɓa a wajen baba. Ni kam dai bana fahimtar komai, sai dai na ga yadda take ramewa. Dama ita can ba mai ƙiba ba ce. Zan iya cewa irin jikinta nai. Kullum tana cikin ƙunci, dama dai abin da na sani tana tsoron baba to the school. Tsoro take masa ba na wasa ba. Wani yammaci na tafi Islamiyya, shekaru na lokacin 7. Lokacin damuna ne, bayan la'asar mun idar da sallah sai hadari ya taso mai ƙarfin gaske. Ganin wannan hadari yasa aka sallame mu mu tafi gida. Na tashi na ɗauki jakata, akwai wata ƙawata Labiba, bana manta sunanta. Ƙawata ce sosai, daga gidanmu zuwa gidansu babu nisa. Ni bana zuwa gidansu, amma ita da mamanta suna yawan zuwa wajenmu. Daga baya maman ta daina zuwa, ganin ita inna ba ta zuwa gidanta. Dan baba bai bari ta yi mu'amala da maƙwabtanta ba. Amma dai Labiba ɗin na ɗan zuwa lokaci zuwa lokaci. Za ta biyo min Islamiyya, idan bata iya hadda ba za ta zo na koya mata, saboda I was very bright and brilliant. In dai ka zauna da ni za ki ji kina so na. Tun baba na korarta idan ta zo har ya ƙyale ta. Shi yasa muka shaƙu da ita a makarantar. A makarantar anti, kamar yadda nake kiran makarantar boko, ina da ƙawaye nan ma, amma bana tunanin zan iya tuna sunansu balle fuskokinsu. Kuma dama yaran masu kuɗi ne, so wancan iya makaranta ne kawai yake tsayawa. Idan an tashi kowa ya wuce gidansu, sai kuma washe gari. Shi yasa ban shaƙu da kowa ba.
Mahaifina ba shi da mu'amala mai kyau da 'yan uwa. Na farko, ko za ku bugi kafaɗa ba lalle ya ɗaga kai ya kalle ka ba, balle ka saka ran zai maka sallama kamar yadda addinin Musulunci ya koyar. Na biyu, a sati baya sallah 10 cikakkiya a masallaci. Duk da I was young, amma na san baba baya zuwa masallaci, bai zuwa dubiya balle jana'ida, sai wadda ta kama. To yadda yake baya barin inna ma ta je ko barkar haihuwa ko gaisuwar mutuwa, balle jaje ko biki. Ita dai tana gida, ita ba dangin ba, balle a ce suna zuwa gurinta. Can Ningi ba ta zuwa, su ma kuma suna ɗaukar lokaci ba su zo ba. Na taƙaice muku, ni dai uwata da ubana su kaɗai na sani, sai kaɗan cikin mutanen waje. To me na yarda cewar duk yadda ka iya tarbiyya, akwai abin da sai ka sallama wa rayuwa ta koya wa yaro. Duniya ita ke playing wani role na yaro ya san abubuwa, to ni ban samu wannan ba. Ina tahowa hadarin na ƙara baƙi, sai na fara ɗan gudu kaɗan kaɗan. In no time na ƙaraso gida. Na tura ƙofar sai na samu a buɗe. Wani tsohon mataccen bike ɗin baba na aje a zaure. Na shiga ciki, baki na ja da sallama, ina jin daɗi tare da fatan ko yanzu ma ko ruwan ya sauka mana, tunda na san ina gida. Na shiga ciki zuwa tsakar gida, a nan na ga wani abu wanda bana tunanin memory ɗina zai taɓa goguwa cikin kaina. Na tsaya a tsaye kamar na haɗiye sanda. Ina na gani irin kuka yayin da baba ke bal da ita tana gangarawa. Bakin shi sai kumfar faɗa yake, wanda ni bana jin abin da yake faɗa ko kaɗan. Dama shi yana da saurin baki normally ma. Na tsorata sosai ganin wannan cin zarafin. Sai da ta buge da bango ta yi wani irin ƙara wadda ta sa ni ma na saki jakata. Na yi kanta tare da rungumota a jikina. Ina shafa inda ta bugun, tuni har ya fashe, jini na tsatsafuwa. Na kalle ta, sai kallo na take, kukan ya tsaya cak. A lalle ba ta son na ga weakness ɗinta. Na ɗaga hannuna da nake kuka, na gan shi a tsaye yana mata mugun kallo. Na yi saurin ɗauke idanuna na ce, "Inna, mu je asibiti." Ta riƙe hannuna tare da girgiza min kai ta ce, "Me yasa baki ƙwanƙwasa ba da zaki shigo?" Cikin kuka na ce, "Babu komai, na ga ƙofar a buɗe ne." Ta rungume na, hawaye na mata zarya a fuska, ta ce, "Wannan abin da kika gani laifi ne ma babanki."